Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Idan muke karanta muku littafin Ubaidu Malik, wallafar Mamuji. Wanka ta yi, sai a lokacin ne yunwar take cikin ta tun jiya ta taso mata. Ta nufi kicin ta ɗumama sauran abincin da bai ci ba jiyan ta ci, ta sha orange juice ta koma ɗaki. Sai a lokacin ne ta kira Afiya suka hau hira, ita ma sama sama, har sai da Afiyan ta gane ta ce, "Nuru, kin tabbatar kina lafiya?" Numfashi ta sauke ta ce, "Eh, akwai ciwon kai ne kaɗan wanda ke damuna. Shi ma ɗin saboda ban samu na yi bacci jiya ba ne." "To ki yi bacci yanzu ko da na wani awa ne, kin ji? Na san zaki ji daɗi insha Allah." Aje wayar suka yi ta kwanta don ta samu ta yi baccin, amma sam ta kasa, har lokacin zuciyarta ba ta cikin daɗi. Ƙarshe jiya Kadi ta kira ta ji lafiyar iyayenta tukunna ma. Sannan ta samu ta ɗan rintsa baccin ya ɗauke ta. Bata farka ba sai yamma, tana tashi wanka ta yi, ta yi sallolinta, ta sanya riga da guntun wandon jeans baƙi. Ta fito ta dafa kwai da farar taliya ta ci, ta sha ruwa, ta ɗauko ledar crunchy chips. Ta zo ta zauna tana ci tana kallo, sai ga kiran Afiya ta ɗauka, nan kam suka hau waya, yanzu kam cikin sakewa don baccin ya ɗan taimake ta sosai. Karatunta ya ɗau zafi saboda ta fara exams ɗin kammalawa, shi yasa yanzu ba ta da wani lokaci sai na karatu. Ko lokacin hira ta waya ba ta da shi, don wani lokacin wayar ma a kashe take yi ne. Sai ta zo kwanciya take kunnawa, da Afiya kawai take waya kafin ta kuma maidawa ta kashe. A haka ta gama exam ɗinta, kwanaki 3 ta ƙara aka tattaro ta ta dawo gida. Ranar murna da farin cikin Farhat baya misaltuwa, haka ma Afiya da ta yi tsananin kewar Nurin, kusan dai ma kowa ya yi kewarta, shi yasa ranar gidan kakaf a cikin walwala suke, dan ji suke yi kamar rayuwar gidan ta dawo, saboda Afiya koyaushe tana library gurin karatu, ba ta da lokacin kowa na gidan. Farhat ma haka take tura ta ɗaki ta ce ta je ta yi karatu, ita kuma Nuru tana shiga cikin su ta yi aiki, har ma ta yi wasa da dariya da su. Uwa uba kuma idan ta biya wa Farhat gurin wasan yara na guje-guje. Hutun sati 2 kawai Nuru ta yi. Mr. Umar ya kammala komai na karatunsu wanda za su fara yanzu na cikar burukansu. Nuru Law take so ta karanta, ita kuma Afiya tana son ta zama likita. Sun fara karatunsu hankali kwance, sai dai Nuru da hidima take son yi mata yawa yanzu, don karatun nasu duk mai zafi ne, amma ita ga hidimar kula da Farhat da lalurorinta, ga kuma na gidan, don yanzu ta saba sosai take saka hannu a cikin aikin gidan, musamman ma abinci, saboda ko su Afiya da Farhat sun fi jin daɗin abincinta, haka ma dad ɗinsu, duk da kamar canke ne suke yi, kamar ya fi ci sosai idan ta yi girkin, sai ya kasance ko bata yi niyyar yi ba, amma idan yana gari ita take yi. Ta ɓangaren Imran Jalal kuwa, yanzu soyayya suke gudanarwa a fili cikin kwanciyar hankali, musamman yanzu da ya tabbatar ya gama dasa soyayyarsa a zuciyarta. Don haka yake biye da ita kamar jela, don kusan koyaushe yana gurin ɗauko ta daga makaranta ko kuma yana gidan suna hirar yamma. 'Yan gidan kakaf yanzu kowa ya san menene a tsakaninsa da Nuru, musamman da ya fara kawo mata maganar aure, don shi samji yake yi kamar soyayyarsu na buƙatar kiyayewar tsaro. Baya son wasa wani abu ya zo ya gifta, so yake yi kawai su yi aure ta zama tasa, daga nan ne kawai zai sa hankalinsa ya kwanta. Shi yasa ya takura mata da maganar auren. Daga tuƙin da yake ya ɗan kalle ta da fararen idanuwansa, cikin sauti mai bayyanar da santa da ke mamaye da shi ya ce, "Beauty, Malik zai je Paris, gobe da safe zan shigo, za mu yi maganar wasu takardun contract ɗinmu. Idan mun gama zan masa maganar zuwa neman aurenki. Gaskiya ba zan iya ci gaba da jira ba. Zuwa yanzu ya kamata a ce komai namu ya zama dahir, ma'ana samun tabbacin zamowarki matata shine a gabana. Komai baya gabana yanzu kamar wannan." Tunda yayi maganar zai faɗa wa Malik zancen neman aurenta, gaban ta yayi mummunan faɗuwa. Ta ɗago da sauri ta zuba masa manyan fararen idanuwanta, tare da fadawa cikin tunani mai ƙarfi da firgici. Wani irin sarƙaƙƙiya rayuwarta take ciki ne? Menene matsayin rayuwarta ga baki ɗaya yanzu? Saboda bata san menene sunan da za ta alakanta kanta da shi ba a daidai wannan lokacin. Har suka isa gida bata sani ba saboda tunani da tsoro mai ƙarfi da zancen Imran ɗin ya tado mata. Kiran sunanta yayi yana kallon ta baki ɗaya saboda ta yi nisa a tunani, bata san sun fi mintuna 5 zuwa 6 da isowa gidan ba. Sake kiran sunanta yayi yana cewa, "Are you okay?" Wayowayowa ta yi, dukkanin jikinta matuƙar sanyaye, ta kalle shi ta kiɗa masa kai ba tare da ta iya buɗe baki ta yi magana ba. Zai sake magana ne ta buɗe ƙofar motar ta fice ɗauke da handbag ɗinta da wayarta a hannu. Bin bayanta yayi da kallo cikin 'yar damuwar sauyawarta a take cikin motar. Bai shigo ba saboda a yanda take ɗin nan ba zai samu damar ta kula shi yanda ya kamata ba, sai kawai ya tada motar ya juya ya fice daga gate ɗin gidan ya wuce. A falon ciki ta tarar da Farhat na kallon katun.
Ta taso da gudu ta faɗo jikinta tana mata sannu da zuwa. Ƙaƙalo murmushi ta yi ta shafa kanta tana cewa, "Sweetie, Aunty Nur ba ta jin daɗi, kanta na ciwo, zan je na huta ko?" Ta ce, "Ayya, sorry my auntie." Gyaɗa kai ta yi tare da sake shafa fuskar Farhat ɗin tana wucewa zuwa ɗaki saboda Afiya bata dawo ba sai zuwa yamma. Tana zuwa ɗaki ta zube a kan kujera tare da watsar da jakarta da wayarta akan ɗaya daga cikin kujerun. Ta dafe goshinta tare da rintse idanuwanta. Ta jima a hakan cikin tunani mai zurfi har wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Ba ita farka ba sai yamma da Afiya ta shigo. Tashi zaune ta yi, kanta na tsananin sarawa, ta miƙe tsaye ta nufi closet ta tuɓe ta shiga wanka. Bayan ta yi wankan ne ta fito tare da alwala, ta shirya cikin doguwar riga mara adon komai kuma mara nauyi kwata-kwata. Ta naɗa mayafi ta tada sallah. Bayan ta yi da sallolinta ne ta miƙe ta nufi kicin don aikin abincin dare. Saboda Imran ya ce yau daɗin Afiya zai dawo. A cikin sanyi take yin komai saboda rashin walwalar da take ciki. Na dawo da ita tunaninta da Imran ya yi, don kuwa dole wata rana duk ci gaban rayuwar da za ta samu sai ta dawo inda asalin rayuwarta take. Me yasa ta shagala har ta so manta wace ce ita? Ta yaya za ta yi aure bayan ba ta da wannan damar ko kuma iko? Shin ita yanzu menene ma matsayinta a masarautar Dela? Menene sunanta a nan gidan? ‘Yar aiki ko kuwa mai reno ko kuwa mai ɗebe wa 'yan gida kewa? Ta yaya Imran zai mallake ta a matsayin matarsa bayan ita ɗin nagistatin wani ce wanda har yanzu bata ma san ko wane ne ba? Ta yaya za ta bari Imran ya yi maganar aurenta a gurin Malik bayan ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne? Kammala komai ta yi, ta ɗibi nata ta jera a tire ta fice daga kicin ɗin, ta bar wa Fana ta jera sauran a dining. Ko da ta je ɗaki ta ajiye abincin ta fara ci, tana amsa wa Afiya hirar ta sama-sama. Da ta gama ba iya cin abincin za ta yi ba, sai ta shanye drink ɗin kawai ta bar abincin. Bayan sallar magariba, motar da ta ɗauko Malik daga airport tana shigowa gidan. Su kuma lokacin sun gama sallolinsu suna zaune a falo na biyu. Farhat na kwance a jikinta tana kallon cartoon, Afiya kuma na gefensu ita ma riƙe da wani littafi tana karantawa. Ita kuma Nurin ta yi nisa sosai a tunanin abin da yake damunta. Hankalinta baki ɗaya ya bar jikinta, a zaune kawai take. Ƙarar doorbell ya sa Afiya kallon Farhat saboda sanin babu masu aiki ko ɗaya yanzu a ɓangaren. Lokacin shigewarsu yayi, sun koma ɓangaren masu aiki sai kuma gobe. Ta ce, "Farhat, je ki buɗe ƙofa, ina tunanin Imran ne ya zo yanzu." Sunan Imran ɗin da Afiya ta faɗa ne ya sa ta dawowa da hankalinta. Ta juya a hankali ta kalli Afiya, murya a sanye ta ce, "Kina magana ne?" Ba tare ta juyo ba, hankalinta na kan littafin da take karatu, ta ce, "Eh, ina ga Imran yana bakin ƙofa ne. Doorbell yana ƙara." Kallon hanyar fita falon zuwa falon farko Nuru ta yi cikin hanzari. Sai dai kuma dama ta san zai yi wuya Imran ɗin ya ƙi dawowa yau ɗin saboda sauyin da ya gani tattare da ita da kuma nacinsa akan maganar aurensu. Zame Farhat ta yi daga jikinta tare da miƙewa tsaye ta nufi ɗaki. Ta ɗoro ƙaramin mayafin doguwar riga a kan kayan jikinta ta fito. Ta nufi ƙofa ta buɗe kai tsaye tare da buɗe baki za ta yi magana, idanuwanta suka sauka kan Mr. Umar da ke danna doorbell ɗin. Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa, ta saci kallon bayansa daidai isowar Malik ɗin, sai Imran a bayansa, wanda daga gani shi ma isowarsa kenan. Mr. Umar ya juya da sauri ya bar gurin ganin Malik ya ƙaraso. Take ta ji ƙafafuwanta na neman gaza ɗaukar ta, ta yi saurin kaucewa daga bakin ƙofar tana sauke kanta saboda wani irin kwarjini da cika mata idanuwa da ya yi, sai kuma shaidar da ke dawo mata da tunanin abin da ya faru a Vegas, sai kuma kunyar al'amarin ke bayyanuwa tare da ita, wanda ya sa ta ɗagowa a hankali ta sake kallonsa. Daidai kawowarsa dab da ita, idanuwan da suka kusa sa ta zubewa a gurin. Bata san lokacin da ta buɗe baki da siririyar murya ta ce, "Barka da dawowa." A karon farko da ya buɗe baki ya amsa mata da cewa, "Yauwa." Gabaki ɗaya ji ta yi tana neman rikicewa har bata san lokacin da ta rufe ƙofa da ƙarfi ba, wanda ta riƙe hancin Imran da ya fara shigowa ba. Kuma shi ɗin ma bai san lokacin da ya saki ƙara mai ƙarfi ba, wanda ta sa ta dawowa hayyacinta. Da sauri ta buɗe ƙofar cikin damuwa da kulawa ta yi kansa tana cewa, "Oh my God, I'm so sorry, wallahi ban lura ba, na manta kana baya." Ta faɗa tana duba hancin nasa da har ya fara yin ja. Abinka da farin mutum, ga idanuwansa tuni suka cicciko da ruwa saboda hancin da ya bugu sosai. Rufe hancin yayi yana cewa, "No, kar ki damu, ba wani matsala ba ne, buguwa ne kawai." Ta ce, "Imran, don Allah ka yi haƙuri, ban san me yake damuna ba, ban san tunanin me nake yi ba." Ya ce, "Ya isa ka, kin ji, ki kwantar da hankalinki sweetheart. Duba ki gani, hancin ma ya sauka." Fuskar tausayi ta yi tana sake kallonsa da alamar ban haƙuri. Ta ce, "Shigo ciki na ɗauko ba a shafa maka a gurin ko?"
Ya ce, "Ki bar shi kawai, zan je gida na shafa. Ki shiga kawai, gobe zan dawo da safe. Dama na zo na ga ko kina lafiya ne. Are you sure you are okay?" Ta faɗa tana kallonsa. Murmushi ya sakar mata yana cewa, "See you tomorrow," sai kawai ya wuce. Sai ta ga tashin motarsa kafin ta sauke numfashi mara sauti. Ta juyo ciki ta rufe ƙofar, tana jin babu daɗi a cikin ranta. Hanyar kicin ta nufa, ta ɗauko ruwa tana kaiwa dining room. Ga tarin ɗimbin mamakinta, sai ta ga Malik zaune a kan dining da kayan da ya shigo da su, wanda ke nuni da kamar tun da ya shigo yana gurin, bai ƙarasa saman nasa ba. Ko Safiya ma ba san da dawowarsa ba. Fatar wuyansa da ke sheƙi take kallo har zuwa hannayensa da ta tuno tsananin laushin da suke da shi. Da sauri ta kori shaiɗan tare da juyawa za ta bar gurin. Kamar daga sama ta ji muryarsa mai kamewa ya ce, "Please serve me." Tsayawa ta yi cak daga inda take tsaye saboda bata taɓa tunanin ya san da tsayuwar ta gurin ba. Sai da ta sauke numfashi ta daidaita nutsuwarta kafin ta juyo cikin nutsuwa ta ƙaraso gabansa a ladabce. Ta sake buɗe baki ta ce, "Barka da fitowa." Bai amsa ba saboda fuskarsa da ke kame. Ta matso sosai tare da fara bubbuɗe abincin. Ta zuba masa kamar yadda san zai ci. Ta juya zuwa kicin, ta buɗe fridge, ta ɗauko ƙaton royal silver jug na fresh juice ta kawo masa. Daidai fitowar Farhat da ta biyo bayan Nurin, ganin ta daɗe bata dawo ba daga buɗe ƙofar, saboda matuƙar Nuru na gida ba ta iya daɗewa ba a jikinta ba. Ta ƙofar falo ta hango Dad ɗinsa a dining zaune. Cikin tsananin farin ciki ta ƙaraso da gudu tana cewa, "Afiya, Daddy is back." Ƙarasowarta da gudu ya yi daidai da tsayuwar Nura a gefensa don zuba masa juice ɗin. Ta faɗa jikin Nurin da ƙarfi, ita kuma ta faɗa jikinsa ga baki ɗayanta har jug ɗin juice ɗin wanda ya zube a jikinsu duk su biyun. Da sauri ta ɗago ta kalli fuskarsa da idanuwansa suka sauya launi. Ta kalli kanta da take zaune ɗare-ɗare a kan cinyoyinsa. Ai saboda tsabar firgici bata san lokacin da ta zame ƙaramin gyalen kanta ba ta kai fuskarsa za ta goge. Ya kauce fuskar, sai hankalinta ya yi mummunan tashi. Ta saka tafin hannuwanta masu wani irin laushi ta ɗora akan fuskarsa ta hau gogewa a ruɗe, jikinta na rawa kuma har lokacin tana kan cinyarsa. A hankali ya buɗe idanuwansa masu sake ruɗa ta, ya zuba wa hannayenta ido, ya ɗauke kai tare da sake kame fuskarsa. Ya ɗago hannayensa duka biyu zai janye jikinsa, kamar daga sama muryar Afiya ta sauka da cewa, "Me ke faruwa ne haka nan?" Kallon tsananin mamaki da tsoro tare da firgici da ruɗewa take yi musu, musamman ma Nurin da ke zaune a kan cinyar Dad ɗin. A zaburar Nuru ta miƙe, jikinta yana rawa, ta kalli Afiya, bata san lokacin ta ƙaraso gabanta tana cewa, "Juice ne Farhat ta turo ya zube." Ko ta kansu bai bi ba, ya miƙe ya bar gurin gabaki ɗaya yana zare agogon hannunsa da ya jiƙe shi ma. Kallon ta Afiya take yi tana kore dukan wani tunanin abin da ta gani, ta juyar da zancen da cewa, "Ki je ki cire kayanki, kada sanyi ya kama ki, tunda juice ɗin na da sanyi, ga kuma AC a bayanki yana aiki." Kasa wucewa ta yi, ta matso kaɗan tana kallon fuskar Afiya ɗin. A ɗan dabarci ta ce, "Afiya, Farha ce ta tura da jug ɗin gaba ɗaya. Duka abin da ya faru ma mistake ne, saboda ni ban ma san me ya." Cikin sauri Afiya ta katse ta da cewa, "Relax, ki je ki cire kayanki ki gyara jikinki, kin ji? Wannan abin da kike magana is nothing. Saboda Daddy tamkar mahaifinki ne. Saboda haka babu yanda za a yi wani tunani ya shiga kan mu duka. Ki manta komai daga nan gurin, kin ji ko?" Jin hakan ya sa ta jikinta ƙara yin sanyi, ta juya ta wuce ɗaki. Tana shiga ban ɗaki ta nufa ta yi wanka. Ta zuba kayan a washing machine, ta fito ɗaure da towel. Riga da wando na bacci ta sanya masu kauri. Ta yi sallar isha'i ta kwanta saboda jin ranta take yi babu daɗi. Tana kwantawa Farhat ta shigo ɗakin sanye da kayan bacci irin nata. Ta ƙaraso gefenta ta kwanta a hankali jikinta tana cewa, "Sorry my lewa." Tana jin Farhat ɗin saboda bata yi bacci ba. Sai da ta gyara musu kwanciya tare da ja musu bargo suka yi bacci. Afiya ma bata rare a falo ba, ta shigo ta yi shirin kwanciya. Ta hau gadonta ta kwanta tana kallon Farhat ɗin da take bacci cikin nutsuwa, tamkar jaririn da ke bacci cikin ɗumin mahaifiyarsa. Hakika Farhat tana yi wa Nuru wani irin so da ƙauna na shaƙuwar jini wanda kwata-kwata babu shi a tsakaninta da mom ɗinsu. Mai da kallonta ta yi kan kyakkyawar fuskar Nuru da ke bacci kamar baby. Ta kai hannunta ta gyara mata hular kanta cikin kulawa da ƙaunar Nurun. A cikin ranta tana cewa, "Sorry Nuru, ƙauna da soyayyar mahaifiyata ya so shiga tunanina. Na ji tsoro matuƙa a ɗazun saboda babu wani gurbi da zan iya gani na mahaifiyata wani ya cike shi. Don har yanzu ban cire rai a alaƙar ta da Daddy ba. Ki yi haƙuri Nuru, ban san me ya shiga kaina ba har na bari hakan ya so bani tsoro.
Bayan Daddy kamar uba yake a wurinki. Insha Allahu ba zan taɓa bari hakan ta sake faruwa ba, duk aikin shaiɗan ne, na sani. Limshe idanuwanta ta yi, take bacci ya ɗauke ta, tana sake jin ƙaunar Nura a cikin ranta. Washe gari lafiya ƙalau suka tashi abinsu cikin kulawa da juna kamar yadda suka saba. Ita ta yi breakfast, kuma dukkanin abin da ta san Daddyn na ci sai da ta yi shi. Aka jera a kan dining, ta koma ciki, a can ta yi nata breakfast ɗin, ta koma ɗaki ta yi wanka. Bayan ta gama shirya Farhat, ita ma ta shirya tsaf ta fito ɗauke da handbag ɗinta tare da Afiya da ita ma take a shirye tsaf. Suka fito, direba na jiran su, suka shiga suka wuce. Tunda suka isa makaranta take jin hankalinta ba a kwance ba. Fargaba da tsoron abin da zai iya faruwa take ji idan har Imran ya yi wa Malik maganar neman aurenta, wanda take ga idan hakan ta faru ta take doka mai ƙarfi tare da tsaurin ido da kawo raini. Dafe kanta ta yi tana jin kanta kamar zai fashe. Ta fiddo wayarta daga cikin jaka. Bayan ta fito daga cikin aji ta fara kiran Imran. Cikin kulawa ya ɗauka, da sassanyen muryarsa mai daɗi ya ce, "Hello baby, how are you doing?" Kasa magana ta yi saboda bata san me za ta ce masa ba kai tsaye, saboda babu ta yanda za a yi ta iya faɗa masa cewa ita nagestati ce. Ya ce, "Hello sweetie, are you there?" Dawowa ta yi hankalinta daga nisan da ta yi, ta gyara murya cikin sanyi ta ce, "Dama ina son ganin ka ne, we need to talk akan maganar jiya." Gyara zama ya yi daga inda yake yana cewa, "Akwai matsala ne?" Ta ce, "No, ina so mu yi maganar ne da kyau kafin a kai ta gaba." Shiru ya yi na tsawon mintuna kafin ya ce, "Kar ki damu, kuma menene ina nan, zan yi handling komai ya tafi smoothly. Idan kin gama ki kira ni, zan zo insha Allah na ɗauke ki." Don haka dole tare za su tafi gida. Gyaɗa kai ta yi kamar yana ganin ta, tare da kashe wayar ta maida jaka, ta miƙe daga coffee shop ɗin da take zaune ta koma. Sai yamma sosai suka fito, kuma kusan lokaci ɗaya da Afiya, don haka dole tare za su tafi gida. Don haka suka bi motar Imran, suka ce direba ya koma kawai. Ganin Afiya na tare da su ne yasa ta fasa yin magana, sai kawai suke ta hira su dukkaninsu, musamman akan karatunsu wanda yanzu suka fara nisa, sai 'yar soyayyarsu da suke yi jefi-jefi ta hanyar kallon juna da kalmomin kulawa, wanda duk yake ƙara burge Afiya, take ganin ba ƙaramin dacewa suka yi da juna ba. Ko da suka iso gida dukkaninsu tare suka fito, Afiya na gaba suna bayanta. Imran na mata magana a hankali yana kallonta kamar zai haɗiye ta da so da kulawa. Ita kuma da yake duk a sanyaye take, sai yake ganin kamar yanga ce take yi masa don ya sake sukurkucewa, wanda ba haka ba ne a gurinta. Suna shigowa falon farko ita ce a gaba saboda Afiya tuni ta shige kuma yana gefenta. Cikin ɗimbin mamakinta da tsoronta Malik suka gani a zaune a falon, abin da baya yi kenan, hannunsa riƙe da waya yana magana cikin Turanci, wanda ya sa su duka fahimtar da gida yake waya kuma da mahaifiyarsa, saboda jin ya faɗi sunanta cikin yare. Dukkaninsu sun san ko za su ruɓe a gurin ba zai ɗago ya kalle su ba, musamman ma ita da tana shigowa fararen idanuwansa masu girma a cikin nata suka fara sauka. Ta yi saurin sauke kai, zuciyarta na harbawa. Bata tsaya wata wata ba ta wuce ciki simi-simi ta bar Imrana a gurin, wanda shi kuma ya gyara zaman jiran Malik ɗin saboda gabatar da kansa a matsayin mai neman auren Nuru da kuma neman izinin turowa a nema masa aurenta. Zaman jira Malik ya dasa tsawon lokaci mai tsayi wanda har ya fara sarewa saboda ganin kamar lokacin nasa ne Malik ɗin baya da, amma ba zai sare ba, haka yayi ta jira har Malik ɗin ya gama. "Barka da dare, Malik." Kallo ɗaya Malik ɗin ya yi masa ya mai da kansa kan wayarsa da ke sake ɗaukar ringing, ya gyaɗa masa kai da alamar amsawa. Gyara zama da gyaran murya yayi a lokaci ɗaya. Imran ɗin yana saka nutsuwa a muryarsa ya ce, "Malik, ina neman izini ne na shigowa neman auren Nuru idan an." Dakatawa yayi daga zancen yana gyara zamansa saboda ganin kamar Malik ɗin bai ji abin da ya fara faɗa ba. Sake buɗe baki yayi zai yi magana, Malik ya ɗago ya kalle shi da kyau a karon farko da ya yi masa kallon tsaf. Ya buɗe bakinsa cikin dakakkiyar muryarsa mai izza da kamewa ya ce, "Na yi waya da Santiano, gobe za su sauka a France, jibi kuma za mu yi board meeting na signing contract ɗinsu. Saboda haka ka kasance cikin shiri, kai ne zaka kula da contract ɗin har a gama." Yana faɗar haka ya miƙe ya bar falon. Imran ya bi shi da kallo da idanuwansa suka yi kamar za su ciko da hawaye. Shin Malik bai ji shi ba ne ko kuwa zancen ne bai fahimta ba? Share ɗan zufar tashin hankali da fargabar da ya taso masa yayi, duk da cewa akwai sanyin esin da ya gama gauraye babban falon. Ya girgiza kai cikin cire negative thought ya ce, "Bai ji me na faɗa ba, gobe zan zo bayan mun yi breakfast na yi masa bayani dalla-dalla." Miƙewa ya fice yana mai da hankalinsa Gurin contract ɗin Santiyano wanda Malik ɗin ya bashi shugabancinsa. Ya san ba zai taɓa samun lokacin kansa ba tsawon lokacin, saboda contract ɗin na da tarin ayyukan da ba za su barka ba ko lokacin samun nutsuwar bacci mai daɗi kai. Tabbas zai zo gobe ya kai ƙarshen maganarsa da Nura a gurin Malik kafin aikinsa ya sa ya rasa lokaci, kuma duk da haka zai kira dad ɗinsa akan maganar Nurin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.